Wata ƙungiya ta roƙi Kotun Ƙolin Najeriya ta gaggauta yanke hukuncin da zai kawo ƙarshen rikicin sarautar Kano da ake fama da shi. A wani taron manema labarai, shugabannin ƙungiyar sun ce idan aka ci gaba da jinkiri, lamarin na iya shafar yanayin tsaro a Kano. Sarakunan Kano, Muhammadu Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero, kowanne na kiran kansa Sarkin Kano tun bayan gyara dokar masarauta. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Wata ƙungiya ta haɗin gwiwa da ta ƙunshi masanan siyasa masu rajin kare dimokuraɗiyya da yaƙi da rashin nagartaccen shugabanci ta dawo da batun shari'ar sarautar Kano, sannan ta buƙaci Kotun Ƙoli ta gaggauta yanke hukunci kan rikicin masarautar Kano da ke ci gaba da ɗaukar lokaci, tana gargaɗin cewa jinkirin zai iya haifar da rikici a jihar Kano. Ƙungiyar mai suna Coalition of Political Analysis Forum, Democracy Protector and Good Governance ta bayyana hakan ne a taron manema labarai a Kano, a cewar rahoton jaridar Daily Trust. Yadda rikicin sarautar Kano ya samo asali. Jihar Kano dai na fama da rikicin sarauta ne tun bayan dawo da Muhammadu Sanusi na biyu da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yi, tare da rusa masarautu biyar da tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ya ƙirƙiro. Sai dai duk da tsige shi daga sarautar Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero ya ci gaba da ayyana kansa a matsayin sarki tare da zama a fadar Nasarawa, lamarin da ya kai gaban kotu. Ƙungiyar ta nuna damuwa kan dogon lokaci da shari'ar ke ɗauka da yadda hakan ke jefa al'ummar jihar Kano cikin ruɗani da rashin tabbas a siyasa da al'adu. An roƙi Kotun Ƙoli ta warware rikicin Kano. Shugaban ƙungiyar, Comrade Al-Amin Albarra, da Sakatare Malam Saminu Abubakar sun roƙi Kotun Ƙoli da ta kawo ƙarshen wannan rikici na sarautar Kano. Sannan sun buƙaci kotun ta yi bayani game da tanadin kundin tsarin mulki kan yadda ake kafawa, sake tsari da sahihancin sarakuna a tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. A cewar su, wannan rikici yana da nasaba da kundin tsarin mulki kuma yana buƙatar hukunci mai ƙarfi da bayani daga Kotun Ƙoli. Rikicin sarautar ya raba kan mutanen Kano. Ƙungiyar ta bayyana cewa rikicin Aminu Ado da Sunusi na biyu ya raba kan jama'ar Kano tun daga siyasa da biyayya ga masarauta, wanda hakan ke ƙara dagula yanayin zamantakewa. Kazalika ta yi gargaɗin cewa idan aka ci gaba da jinkirta yanke hukunci, lamarin na iya rikidewa zuwa babban rikici da zai taɓa tsaro, musamman ganin irin rawar da masarautun gargajiya ke takawa a arewacin Najeriya. Hukuncin kotu ba wai kawai zai kawo bayani daga mahangar doka ba ne, har ma zai taimaka wajen dawo da zaman lafiya, ƙarfafa haɗin kai da hana rikice-rikice da za su iya tasowa daga irin wannan rikici a gaba.